Ya kai ɗan uwa mai neman ilimi, ya kai ɗan uwa mai son ya sami ilimi mai albarka domin ya amfanar da al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokaci mai albarka domin ci gaba da shirinmu na kar ka yanke tsammani daga rahma Allah. Ya kai ɗan uwa mai neman ilimi, ya kai ɗan uwa mai son ya sami ilimi mai albarka domin ya amfanar da al'umma. Zo ka saurara domin ka ji wani labari mai muhimmanci. Kana da labarin cewa yawan zunubi yana hana samun ilimi? Kana da labarin cewa yawan zunubi yana mantar da mutum daga abin da ya koya na ilimi? Saurare ne da kyau ka ji abin da Aliyu ibn Khashram yake faɗi. Yake cewa ya kai ƙara zuwa ga Imam Waki' akan ya kasance ya samu kanshi yana da ƙarancin hadda. Sai yake ce mashi, babban abin da zai taimaka maka wajen ka samu hadda, ka samu sauƙi wajen yin hadda, shine ka karanta yin zunubai. Karanta yin zunubai lallai yakan sa mutum ya zama yana haddace abubuwa da dama. Shi ilimi gado ne na annabawa, haske daga Ubangiji, sannan kuma gashi gado ne na annabawa. So Allah baya ba da hasken shi ga wanda ke saba mashi. Akwai wani babban sirri a cikin Suratul Baqara wanda Allah ke cewa ku ji tsoron Allah, Allah kuma zai ci gaba sanar da ku. Wannan shine babban sirrin neman ilimi. Idan kana son ilimi mai amfani, ka karanta yin zunubai, sannan kuma ka fuskanci Allah da dukkan ibada da dukkan ɗa'a. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Domin samun ci gaba da wannan shiri, ku ci gaba da bibiyar wannan channel mai albarka.